Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin wanda yake zo muku a wannan tasha ta FSR Novels TV. Kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. A yau insha Allahu za mu fara sabon labari ne mai suna Na fi ƙarfin kishiya, littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan shahararren littafin ya ƙunsa. Kar ku manta, shi ma bai da tsayi sosai insha Allahu. Babi na farko. Wai Sakina, akan me kike magana? Ni fa san ban fahimce ki ba. Gyara zama wacce aka kira da Sakina ta yi, kafin cike da tsegumi ta ce, "Ki yarda da ni Wasila, maganar daga majiya mai ƙarfi na jita." Wata uwar ashar da ta saka tare da miƙewa tsaye cikin tashin hankali, yarda ƙirjinta kuwa ke bugawa da sauri da sauri. Abin zai baka mamaki. Sakina bata ankara ba sai ji ta yi an shaƙi wuyanta. Ai tuni ta fara zara ido cike da kakari domin ba ta san lokacin da Wasila ta zo kusa da ita ba, sai shaƙarar ta ji. Nan fa ta fara zara ido cikin tsananin tsoro, a zuciyarta kuwa tuni ta fara da na sanin sanar da ita wannan batu. Sam ta manta da mugun tsananin kishin Wasila, wacce za ta iya komai akan mijinta. Cike da garaje da masifa bakinta har kumfa yake ta ce, saboda masifar da ke cinta, har zuwa lokacin hannunta na wuyan Sakina bata sake ta ba ta ce, "Kin san abin da kike cewa kuwa? Mijin nawa kike faɗan kin ji yana neman ƙara aure? Ko har kin mance da wacece ni kuma Bashir mijina ne ni ɗaya. Ko shi ya tabbatar da hakan, mijina ne ni kaɗai. Wallahi ina da rai Bashir shi da aure sai dai ko a lahira. Amma a raina ina numfashi a doron duniya ni ɗaya zan zauna a gidana." Cikin tsananin galabaita Sakina ta fara neman hanyar ƙwatar kanta ta hanyar yi mata magiya da kuma daɗin baki. "Wasila, ki yi haƙuri, ina tsammanin ba ke ce wacce aka faɗa mini ba, ai ke na san kin fi ƙarfin kishiya, kishiya sai dai a gidan wasu." Sakin ta Wasila ta yi ta faɗi jagab bisa kujera, har lokacin bakin Wasila bai daina kumfa ba. Cikin wani sauti ta ce, "Wallahi ni Wasila na fi ƙarfin kishiya, daga ni ba ƙari, daga ‘'ya'yana sai mijina a kuma gidana. Duk wacce ta shirya ta zo mu zuba shege ka fasa. Ni fa akan mijina zan iya koma menene." Sakina da ke nishi sama-sama da sauri da sauri. Da sauri ta suri jakarta takalmi a hannu ta bar gidan. Tun bayan fitar Sakina take zagaye falonta, ko maƙiyarta ba ta so a yi wa kishiya balle ita. Ai ita ko shiri ba ta yi da wacce ta san mijinta ya taɓa auren wata ma balle kuma mai kishiya. Yaranta biyu da suka dawo daga makaranta sai sallama suke, amma sam bata ji su ba. Sai da ƙaramar ta ƙaraso kusa da ita tare da taɓa ta, firgigit ta kalle ta. "Ummi mun da." Kallon da ta ga uwar ta watsa mata ne ya sa ta kasa ƙarasa maganar ta. Jiki a sanye ta zame hannunta tare da wucewa ciki domin idan da sabo sun saba da irin yanayin mahaifiyar tasu da bai musu daɗi. Duk da kasancewarsu ƙananun yara domin babban wato Na'im shekarar shi 12, ita kuwa Ni'ima tana da shekaru 10 da tazarar shekaru 2 ce a tsakaninsu. Na'im kuwa tun da ya ga yanayin mahaifiyar tasu daman kicin ya wuce domin saka abinci. Wasila kuwa kasa haƙuri ta yi sai da ta ɗauki wayarta ta kira lambar Bashir har ta tsinke bai ɗauka ba, kira uku bai ɗauka ba. Ai fa sai hankalinta ya tashi, zuciyarta ta fara mata saƙe-saƙe. Yanzu haka yana gurin wata ne, ji take zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito saboda tsabar zafin kishi. Da sauri ta suri key ɗin motarta ta yi ficewarta ba tare da ta yi tunanin yanayin da yaranta za su kasance ba. Tuƙi kawai take amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, burinta kawai ta ga ta isa ofis ɗin shi domin ta san abin da yake faruwa. Shin yana ma ofis ɗin ko ya tafi zance ne? Abin da zuciyarta ke hasaso mata kenan. Wacce ta hango daidai kwanar kamfanin da Bashir ke aiki ya sa ta jan wani mugun birki yayin da zuciyarta ke harbawa da ƙarfi. Ko kashe motar bata yi ba ta fito da sauri har da gudu ta haɗa domin ta cin mata, gabanta ta sha tare da cin kwalarta. Zaro ido ta yi tare da cewa, "Kamar Anty Wasila nake gani ko idan ban manta fuskar ki ba."
Huro hanci Wasila ta fara cike da ɗacin zuciya ta ce, "Ke bari fa ki ji, ni ba a munafurci da ni. Me kika biyo yi ta hanyar kamfanin da mijina ke aiki? Saboda an rasa miji shine ake bi kwararo-kwararo da lungu-lungu domin mazajen mutane su gani? To bari ki ji, na fi ƙarfin kishiya, kuma mijina ya fi ƙarfin ku daga ke har yayarki. Don ni ƙawata kai irin shekarun yayarki Zinatu ba aure, to na bar ta har abada. Da ba zan tsaya a min sagegeduwa ba. Bar ganin kuna 'ya'yan malam ko malum-malum ne, wani kuwa wadda aka ci kwala." Kama baki ta yi cike da mamakin jin abin da ake faɗa akan Wasilar ya tabbata. Da tana ƙin yarda, yanzu kuwa dole ta yarda. Idan banda ƙarfin hali Wasila daga ta ganta ta bi hanyar kamfanin da mijinta ke aiki, wannan wani irin jahilin kishi ne. Cike da takaici ta ce, "Yanzu saboda Allah kin min adalci kenan? Wucewa fa kawai zan yi, hanya ce ta kawo ni. Ni ban ma san mijinki na nan yake aiki a wannan kamfanin ba." "Hmm, ashe ma ko?" Wasila ta yi wa Uwani tambayar rainin wayo. Tana wani girgiza tana karkaɗa jiki saboda tsabar jin masifa. Sakin kwalar Uwani Wasila ta yi ganin abin da ya gigita kunyarta. Jikinta har tsuma yake, cike da tashin hankali ta ɗaura hannu a ka tare da fasa wata uwar ƙara. To masu sauraro, sai in ce ku biyo ni domin jin turƙa-turƙar da wannan labarin zai ci gaba da kasancewa. Mu kasance lafiya. Kar dai a manta, don Allah don Annabi ku danna mana subscribe idan wannan ne farkon zuwanku, domin ci gaba da jin daɗaɗɗen labaran da za mu ci gaba da kawo muku a wannan tasha da yardar Allah. Mun gode.